Saƙo kake da shi na godiya da fatan alkhairi ga al'ummar musulmi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kace, wannan rana ce ta farin ciki kuma rana ce mai tarihi da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana. Kamar yadda kace, an yi wannan musabaka tsawon wato kwana 8 ko 9, kuma alhamdulillah an yi lafiya, an ƙare lafiya. Ina tuna lokacin da aka rufe musabaka ta jiha, kun yi fira da ni, na ba na yi albishir cewa insha Allah za a zo Zamfara, kuma insha Allah za a shigo lafiya a fita lafiya. Kuma gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya haƙƙaƙa wannan raja'i na, ma'ana ya tabbatar da wannan raja'i na, gashi an zo lafiya, muna fatan insha Allah za a koma lafiya. Saboda haka muna godiya ga dukkan al'ummar musulmi suka mana fatan alkhairi, suka taimaka da addu'a aka wannan musabaka lafiya, aka kammala wato lafiya. Na'am.
Masha Allah. Akramakumullah, kusa in ce musabakar da aka gabatar tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta gaban idon ku aka yi. Kuma kun daɗe kuna zuwa musabaƙoƙi na ƙasa tun kuna matsayin 'yan takara, har kuka kasance ku ne alƙalan da ke gabatar da wannan musabaka. Ka kalli musabaƙoƙi da dama. Ya za ka kwatanta wannan musabaka da sauran musabaƙoƙi da suka gabata wurin karatu da kuma tsari da cikar mutane da sauransu?
To alhamdulillah, kamar yadda wato ka faɗa, alhamdulillah tun daga shekara ta wato 1994 na fara musabaka, to har zuwa wannan shekara 2022, ba musabakar da aka yi wato ba da ni ba. Kowace musabaka da ni ake buɗe ta, da ni ake rufe ta. Tun ina takara na yi musabaka shekara 3. Na fara 1994, na ƙare 1996, sannan na dawo alƙalanci a 2001. Kuma a lokacin nake alƙalanci na shekara 3, na samu hutu, daga baya kuma na dawo. Saboda haka kowace musabaka da ni ake buɗe ta, da ni ake rufe ta. Alhamdulillah, wannan musabaka idan aka lura, to kusan dai zan ce an jima ba a yi musabaka a hall wanda yake ƙayatacce, kowa na gani, ba hayaniya, mai tsafta, kuma AC, babu zafi, kuma yalwatacce, wanda hawa akwai ƙasa akwai sama. Alhamdulillah, kuma an tsara wato dandamali na inda kowa zai gani, ba za a takura mutane ba. Alhamdulillah, gwargwado an samar da abubuwa na sauti da haske da ruwa, babu inqita, ana yi a ce speaker ta lalace ko wuta ta ɗauke sai an yi minti 30 a kunna injin. Da an ka lura da zarar an ɗauke wuta, za a ga an kunna injin, karatu bai tsaya ba. Kaga alhamdulillah, kuma wannan gaba ɗaya ɓangaren maza da ɓangaren mata duk an samu wato wannan nasara. Sannan ɓangaren cika, duk da ake ta cewa Zamfara ba tsaro, ana jin tsoro, to alhamdulillah mun ga sabbin fuskokin da ainihin mun daɗe ba mu gan su ba a musabakokin da suka wuce. Kuma alhamdulillah wannan musabaka ta Zamfara sun zo sun kalla, kuma alhamdulillah an cika, wanda in baka zo da wuri ba, ba za ka samu wurin zama ba. Saboda haka wannan musabaka gaskiya alhamdulillah an yi ta kuma ta ƙayata. Ta ɓangaren kuma karatu, a gaskiya an samu ci gaba sosai, musamman abin da ya shafi wato su 'yan takara ta ɓangaren fafatawa da kuma abin da ya shafi tilawa, abin da ya shafi musamman ɓangaren tafsiri. Za a ga mafi yawa suna amshi tafsirin in banda kaga ƙila can an rasa ɗaya, ce ya rasa ɗaya ko biyu. Musamman abin da ya fi burge ni as-su'al al-akhir, kusan waɗanda suka faɗi as-su'al al-akhir kaɗan ne, mafi yawa sun amsa ɓangaren li'irabi. Dama bara muka sanya li'irabi cewa ya zamo a dinga amfani da shi as-su'al al-akhir. Aka ce bana da za a canza, muka ce a'a, a bar shi domin a ƙara gogewa. To kuma kaga alamun cewa an goge, duk wanda aka tambaya za a ga ya ba da amsa wannan. Alhamdulillah, a ɓangaren alƙalanci kuma natija ta zo mutawakka'a yadda an ka zace ta kuma an same ta haka. Na'am.
Masha Allah. Akwai yiwuwar za a samu canji na wasu matakai, kuma za a zo da wasu matakai a wata shekara ta gaba insha Allah.
Na'am.
Ya riski matakai da suke takara su waɗanda za su gabatar a shekara.
Kaga a Cikin an samu canji, akwai ƙari da aka yi na far'ul qira'at. Wannan shi ne, wannan far'i da malamai ne. Dole sai ka matsi malamai, kada ka wadatu da kanka, yanzu ka ɗauko littattafai ka yi ta nazari da kanka. A'a, matsi malamai masana waɗanda Allah ya kore musu wannan ilimi ɗin, su aza ka ga hanyar da za ka fahimci waɗannan ababe. Bayan ka haddace Shatibiyya, ka fahimce ta, sannan kuma ka itqaninta, ka yi tahrirat ɗinta. Da yawa ana mance tahrirat, sai zan ana khaltu bayna turuq, ya zan Shatibi ya ambaci wajihi, amma kuma sai ya zama ba a haɗa shi da wani wajihi. Dole sai ka amfani da tahrirat irin su Ithaf al-Bariya, irin su Nazm al-Tawali' al-Badariya da sauransu ne, waɗanda suke halli na ainihin mushkil na abin da ya shafi wato riwaya khalq, wato wanda yake baina turuq. Saboda haka muna ainihin kira, kada mutum ya wadatu da kasa-kasai ko ya wadatu da kansa, ya dinga tambayan malamai ko ya matsi malamai a cikin wanda wannan na qira'at. Sannan akwai diraya kuma, wanda bayan ka yi qira'at kuma za a tambayi diraya, wanda shi ma yana da kyau mutum ya san ko da riwaya wa diraya, to shi ma ya je wato ya yi muraja'a akan wannan. Banda shi a sashen hadda ita kanta, kar a manta kuma a bar haddar kan Shatibiyya da qira'at, a zo ga qira'at din tuli akan ka amma babu tilawa, babu tilawa. Saboda haka sai ya zama kamar ga abinci ne amma babu abin zuba shi. Saboda haka tilawan nan ita ce kan gaba da tatbiqi na makharij da sifat. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin datar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan tsawar da aka samu ya zama alkhairi. Allah ya karfafe ainihin zance ɗalibai a su alƙalai gaba ɗaya. Kuma Allah ya saka muku alkhairi na social media da kuke yada ainihin duk abin da ya shafi ci gaban Alƙur'ani. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙarfafa ku, ya ƙara wadata ku da na'urori na zamani. Kuma muna kira ga al'umma, duk wanda yake da hali, waɗannan bayan Allah da Allah a taimaka musu da na'urori, wayoyi manya da kayan aiki dai domin yaɗa wannan ainihin wato Alƙur'ani da karatukansa. Muna godiya gare ku. Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.